Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa tare da ku. A yau za ku saurari wani labari da shehinanmu, ko in ce malamanmu kafatan, suke ta yawan jaddada mana akan 'yan Kannywood, duk da cewar wannan ba wai an yi shi saboda ganin aibin ɗan adam ba. So amma dole in ka ga ɗan uwanka ya yi abin da ba daidai ba, haƙƙinka ne ka fito ka faɗa masa gaskiya. So an sha maganganu a kansu na ƙin zaman aure, ƙin zaman aure. Galibi ana ganin laifinsu ta wani fuskan, amma wani fuskan kuma ba laifinsu ba ne. So kamar dai yadda za ku ji a cikin wannan hira da aka yi da Mansura Isa, farkon labarin ya ɗauko tiryan tiryan, ga wanda bai gama sauraron labarin ba zai tsammaci laifinta ne a kai, to amma kuma daga ƙarshe ka saurara za ka yanke hukunci ba laifinta ba ne. So a gaskiya wani lokaci mutane sukan mummunar fahimta ga mai sa halin ɗan adam, baka san me yake faruwa ba ka yanke hukunci kai tsaye da ka ji an ce aure ya mutu shikenan a ce ai dama kaza, ai dama kaza. To gaskiya bisa babin adalci yana da kyau a ringa saurara a ji menene ya kawo wannan abubuwan, sannan a iya yanke ma mutum hukunci. To amma kuma menene ma dai a rayuwa za ka yi fatan alkhairi. Gaskiya wannan labari na Mansura Isa ya yi matuƙar taɓa zuciyar mutane baki ɗaya. To amma dai darasin rayuwa kenan. Fatan Allah ya sa mu gyara, Allah ya shirye masu irin waɗannan ɗabi'u. Alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, a yi sauraro lafiya.
Main da zan ce celebrities ne. Kuma kamar da nake miki zance na nake cewa na yi aure kwanakin baya.
Celebrity, gaskiya.
Amma da gaske ne?
Da gaske ne, shine I'm trying to take you there. Na yi aure gaba kwanaki baya, aka sadaki miliyan 1. So I met him through uncle ina, wanda shi wani dan mai sarauta ne, shi uncle ina. So I met him, muka haɗu, sai muka fara business da shi. Akwai wani business I did da aka bani a Lagos, almost getting to 4 billion haka deal din. So ba ni da wani contact sosai a Lagos haka, kawai sai na neme shi ya zo yi min handling din deal ɗin nan. So on the process of handling din deal ɗin nan, ni ce a tsakiya. So in akwai wani information da yake so ya sending across, ta hannuna ne ake bi. Ashe shi baya son wannan abu, and ba shi da yadda zai iya samu power of attorney. It has to be a relationship tsakanin ni da shi, and that's how ya zo min magana.
Shi wani mutumi kenan.
Yanda ya zo min magana aure kenan. Ina ganin dattijo mai hankali, nutsatse, yanda yake nuna mun, yana nuna mun future haka.
Okay, okay. Mm. Ba kama.
In na kwanta haka tunanin abubuwan da yake gaya mun nake da to me nake nema dama kawai kai dama, kuma ina ganin like, babban mutum ne, ba ƙananan yara ba, because ni ba na ma dating ɗin ƙananan yara gaskiya.
Gaskiya dai kam. Kuma is very mature da ba za ka yi tunanin wani matsala zai faru.
Babban mutum ne, mature person. I was so happy and I was blind. Ya zo kawai a lokaci guda ya ce a zo a yi aure, na ce na yadda, because ina tunanin duk abin da nake so ya ce ki je ki film ɗinki, ki je ki waye na mai har ma a lokacin ma dab da auren namu har mun je mun visa China, za mu je China ne da shi.
A ɗaura. Ke so Allah ya baki. Duk business ɗinki dai bai hana ki ba, ba baƙin ciki.
I'm telling you, I was so in cloud nine.
Kin ga fuskar ki ma da kike faɗa.
Ai tana tunawa ne, kin gane ina irin abin ya faru
I was
Kuma irin
za ka
I was so in
cikin shauƙin soyayya.
dinga tunawa sosai.
yes, I was so in cloud nine cewa na samu masoyi, na samu masoyi.
Zai tattala ta da sauransu.
Aka zo aka ɗaura aure da daddare.
Ashe an ɗaura ma.
An ɗau na gani, na ga bidiyon.
Unexpected aka ɗaura aure. Aka ɗaura aure da safe kawai ya kira ni a waya. Ya ce min wallahi an kira shi zai koma Lagos. It's emergency. Sun ce ba komai. I'm telling you, tun da mutumin nan ya tafi Lagos. Da ya zo ɗaurin auren ya taho min da MOU, Memorandum of Understanding, na cewa ni Mansura na yadda ya ɗauki jagoran wannan deal ɗin na 4 billion ɗin nan.
Daga kashin hankali.
Because ya ga ya zama mijina, so zai iya dole ne ya zama to tun da maza ne, so let him be just be talking with them, ba matsala.
Kin gani ko? Ya mata wayo.
Na yi signing din power MOU ɗin nan, ya ɗauki MOU ɗin nan ya tafi da shi. Tun da ya tafi ya fara communicating da su direct, kuma na ba su go ahead. Ya fara communicating da su, su ma ya dan babba su kuɗi. Kun san da cin hanci yake a Najeriya.
Ah, sosai.
Shi kenan su can suka daina ɗaga wayata, shi ma ya daina ɗaga wayata. In short, wanda aka ɗora min aure da shi.
Wanda aka ɗaura miki auren da shi?
Dama buƙatar da yake kenan.
So in short, bari in kai ki, har ya sake ni ban sake sa sha ido ba.
Ya yi amfani da
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
na lillahi to kin ji to yawa kin ga magana da na gaya miki. Kin ga yanzu ai yanzu da bata zauna ba ko wanda sun yi magana sun ce ai ba za ta zauna ba.
So you understand abin da nake kai ki?
To.
It's not all about cewa Kannywood ne Because in kika duba cewa an ce aure yan fim ba sa baya dadewa.
Ba a zaman
Ki yi imagining, but wannan zance da nake gaya miki, sai yau nake breaking din shi, because people have been asking me, wanda suke kusa da ni, they know about this, but outsiders ba su sani ba, sai yau akan a talk show din.